Amma Kwankwasiya ake cewa, kaga dai ba hankali ne da shi kamar mutum.
Allah ne yake ce da shi. Wai kamar wanne irin tsuntsu kenan?
Eh?
Tsuntsu a sama.
Eh.
Me yake cewa?
Wallahi Kwankwasiya ake cewa.
Kwankwasiya.
Kwankwasiya.
Ka lalle wannan masu daraja ne.
Tsuntsu a sama.
Na gaya ma.
Eh, me yake cewa?
Kwankwasiya.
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 Yanzu tsuntsu a sama.
Amana, amana, amana.
Ballantana ɗan adam kenan. Ballantana ma ɗan adam.
Bare ɗan adam kuma.
To wai yanzu baba, akwai mai raba ka da hulan nan? Baba, wai yanzu akwai mai raba ka da hulan nan ta kanka?
Kai, ban gan shi ba. Ai abin a zuci yake.
Allah baba.
Ba mai raba ka da hulan nan.
Ba mai raba ka da hulan nan baba.
Wallahi ba mai raba ni da wannan hula.
La ilaha. Allah Ubangiji ya haɗa ka da ɗan Musa dan alfarman manzan Allah. Soyayyan nan da kuke, Ubangiji Allah ya haɗa ka da shi ya taimake ka. Baba, a ina kake kai?
Ni a gidan shanu nake.
A gidan shanu, ya sunan?
Muhammadu Sani sunana.
Muhammadu Sani sunanka. A gidan shanu kake?
A gidan shanu nake.
Na ji ka ce tsuntsu a sama. Me yake cewa?
Kwankwasiya, kwankwasiya, kwankwasiya.
Siya yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kwankwasiya, tsuntsu a sama.
Kwankwasiya.
Kwankwasiya.
Wallahi kwankwasiya, kwankwasiya, kwankwasiya.
To yanzu baba, ko Kwankwaso ko masoya Kwankwaso in za su taimake ka, misali saboda soyayyan nan da kake wa Kwankwaso da aƙidar da ka riƙe, a gidan shanu kake.
A gidan.